Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da ya ba mu ikon wato shigowa cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan rahama, watan da Allah Maɗaukakin Sarki yake wa bayinsa rahama, yake gafarta musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamansa, ya karɓa mana ayyukanmu na ibada da na alkhairi da muke a cikin wannan wata. Akwai ayyuka da dama bayan shi a wato azumi na watan Ramadan da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana. Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alkur'ani yana cewa: "Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar", har izuwa ƙarshen aya, har ya zo: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan", har izuwa ƙarshen aya. Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana wato azumin watan Ramadan mai albarka kamar yadda ya wajabtawa wanda da al'ummomin da suke gabanmu. Akwai ayyuka na alkhairi kamar yadda ya tabbata ga Manzo sallallahu alaihi wasallama cewa yana raya wato wannan wata, ya kasance kuma yana faɗakar da musulmai su raya shi shi ma da ibadu. Ibadu sun haɗa da yin azumin wanda yake a riƙe, a kiyaye shi, ya kasance a kiyaye sharruɗansa, a samu iliminsa, ya kasance an yi shi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayi. So haka nan kuma akwai ayyuka na alkhairi, ciyar da mai azumi, wanda yake ladansa Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba wanda ya ciyar da mai azumi kwatankwacin lada na mai azumin irin, kuma ba tare da an rage wa mai azumin wani daga ciki ba. Akwai daga ciki salloli na nafilfili, ƙiyamun laili, tarawih. Akwai daga ciki azkar, zikirorin Allah. Akwai tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Akwai daga cikin ayyukan alkhairi cikin wannan wata, wato ya kasance mutum ya ƙara ibadu, sallolin nafila, inda safe ne ka samu kafin ka yi wato sallan asuba an samu rakatayil fajar, wanda hadisi ya inganta cewa wato kwaɗayin ladanta ya fi abin da ke duniyan nan da kuma abin da ke cikinta. Saboda haka mutum ya tashi ya yi sallar asuba, kuma ya koma wato ya fuskanci wato ibadoji da safe. Akwai salatu duha, mutum kai ya yi wasa da ita. Akwai salloli sunanu rawatib, mutum ya iso masallaci kafin liman ya yi samu ya yi sallan azuhur, ba kafin azuhur ɗin ya samu rako'i kamar guda huɗu wato na nafila. In an idar da azuhur ya samu kamar huɗu kuma bayanta, biyu, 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 biyu. Bayan haka kafin la'asar ya iso kafin liman ya aikata haka. Bayan haka zuwa kafin wato bayan magariba ya yi, bayan isha'i a yi salloli. Wannan yana ɗaya daga cikin wato ayyuka na alkhairi. Bayan haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu da zuwa umara ta cikin watan Ramadan, wanda hadisi ya inganta yana cewa umara ta watan Ramadan daidai take Wato da aikin haji, ba ma kawai aikin haji ba, wanda aka yi sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahamansa, ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi a cikin wannan watan da ma bayansa. Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya da dukkan ƙasashe na musulmi da dukkan duniya baki ɗaya cikin lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana dukkan kuncin da yake damun mu ko ta ina. Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahamansa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.